Akwai wani ɗan dariƙa, Ibrahim Makari. Yana nan yana jagorantar wani kwamiti da yake ta bi manyan malamai da manyan ƙungiyoyi, yana tattaunawa da su akan ya za a yi a samu wani wato haɗin kai, wanda shi haɗin kan kaɗai zai yi amfani ne wajen tinkarar wato ainihin matsalolin al'umma. A nan kawai haɗin kan zai amfani. Ba wai maganar cewa wato ainihin ai tanazuli akan abin da muka fahimta na aƙida ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. A masail na al'umma waɗanda muke tinkara yanzu, matsalar tsaro a yankin arewa, kana gani idan da malaman nan bakinsu ɗaya, suna magana da yawu ɗaya, suka yi magana suka ce dole abin da ya dakata, ba zai dakata ba?
Wallahi zai dakata.
Dole ya dakata. To irin wannan abin ne fa aka zo aka tattauna a kai, amma sai ga wani mashirmanci daga Bauchi, bai fa shigo nan ya ga abin da aka yi ba, saboda sakarci da rashin hankali ya je ya tasa lasifika yana ta ihu, yana hauka, yana zara idanu, sai ka ce sabon mashayi.
Tun bayan yunƙurin da Professor Ibrahim Makari ya yi na ƙoƙarin haɗa kawunan ƙungiyoyin addini masu aƙidu mabambanta a faɗin Najeriya domin tunkarar matsalolin da suke addabar al'ummar musulmi, musamman a yankin arewacin Najeriya, lamarin ke ci gaba da fuskantar ƙalubale tare da cece-kuce da takaddama tsakanin al'umma har ma da malaman addini. Sheikh Ismail Ɗan Malam Funtuwa ya yi tsokaci game da wannan lamari tare da martani ga masu ƙalubalantar malaman addini da ma tuhumarsu akan abin da ba su da tabbaci a kai, kamar da yadda za ku saurara daga bakin shi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce kullun ku rinka sauƙaƙawa, kada ku rinka tsanantawa. Ku rinka yi mutane albishir, kada ku rinka tsananta, kada ku rinka kora mutane. A kullun rinka yi mutane albishir. Amma ka ce wai zaka rinka kora mutane kullun, sai dai ka ce malam wani ba daidai yayi ba, malam wani yayi kaza. Kuma da za a je a bincika a musulunci, za a samu cewa irin wa'annan abubuwan duk sun faru, manzon Allah yayi. Bari an baku misali yanzu, wato qadiyatul hal. Mas'ala da ta faru shekaran jiya. A shekaran jiyan nan akwai wani ɗan dariƙa, Ibrahim Makari. Yana nan yana jagorantar wani kwamiti da yake ta bi manyan malamai da manyan ƙungiyoyi, yana tattaunawa da su akan ya za a yi a samu wani wato haɗin kai, wanda shi haɗin kan kaɗai zai yi amfani ne wajen tinkarar wato ainihin matsalolin al'umma. A nan kawai haɗin kan zai amfani. Ba wai maganar cewa wato ainihin ai tanazuli akan abin da muka fahimta na aƙida ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. A masail na al'umma waɗanda muke tinkara yanzu, matsalar tsaro a yankin arewa, kana gani idan da malaman nan bakinsu ɗaya, suna magana da yawu ɗaya, suka yi magana suka ce dole abin da ya dakata, ba zai dakata ba?
Wallahi zai dakata.
Dole ya dakata. To irin wannan abin ne fa aka zo aka tattauna a kai, amma sai ga wani mashirmanci daga Bauchi, bai fa shigo nan ya ga abin da aka yi ba, saboda sakarci da rashin hankali ya je ya tasa lasifika yana ta ihu, yana hauka, yana zara idanu, sai ka ce sabon mashayi. Balalau wannan wai yana magana wannan shugaban izalar Abuja wane ne wane ne, wannan abin da kake so ka dora izala akan shi ba shine magabatan ka suka yi. Sakare yana ta magana ta hauka, wai ba shine magabatan shi suka yi ba, ba shine Abubakar Gumi yayi ba, ba shine abin Sama'ila Idris yayi ba, ba ya talisawa, wai ba shine Malam Abubakar Gumi yayi ba. To ina nan da hoton Malam Abubakar Gumi da Nasir Kabara, zan dora shi za a gani. Shi kuma gada shi ba Malam Abubakar Gumi ce mai dan bid'a.
Ya isa.
Wai shi wannan akida humancin shi ba, wai yanzu duk duniya ta gani Makari ba gayyatar shi aka yi ba, ba cewa aka yi zo ba, a'a, shi ne ya zo saboda wata buƙata tashi da zai arzunta, ya bijiro da ita, ya gabatar da ita. Bai san amsar da aka ba Bakar ba, bai san amsar da aka ba shi ba.
Bai sani ba.
Kaddara yau ya san abin da Makari ya faɗi ma shugaba Balalau, ya san amsar da shugaba ya ba da? Bai sani ba.
Bai sani ba.
Bai san abin da aka tattauna ba. Amma don ku gane abin kawai ta moranci ne, ba ana yin abin da ilimi ba. Kai alarama.
Ƙauyanci addini.
A cikin suratul Hujurat, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
A suratul Nisa'i, ya lazina amanu idza darabtum fi sabil.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة.
Allahu akbar. Tabtaguna arad al-hayati fa inda Allahi maghanim Su ma da haka suke, kazalika kuntum.
كذلك كنتم فمن الله عليكم فتبينوا.
كذلك كنتم من
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Wato ku ji abin da Allah yake cewa, ya ku masu imani, in wani fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, a wata kira fatasabbatu, ku samu tabbaci tukunna.
Na'am.
Idan labari ya zo maka, ka fara bincike ka jiya abin ya faru. Idan haka na so sai ka yi magana, idan haka na so sai ka sa bakinka, tare da cewa matsayinka bai kai ka sa baki a cikin matsalar ba, amma dole saboda san a sani da zakuwa da cewa asali dama baka samu tarbiyya ba, dole so kake sai ka sa baki a ciki. Sai Allah ce je ka bincike, ka je ka bincike. Amma ji duka yaushe aka yi abin? Shekaran jiya aka yi abin, amma shi yana Bauchi a tsugunne a tsukukun guri, wai a can har ya kafa kyamara ya zo zai yi raddi ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Bai san abin da aka yi ba. Wai laifin shugaba shine Makari ya kawo mai ziyara, amma da ya tashi sai ya ce wai yana so ya haɗa kai da yan ɗariƙar Tijjaniya. La ilaha illallah. Kuma a haka saboda wasu kidahumai ba su da hankali, wai hayan suna nan suna bin shi wannan mashirmancin. Mutum ya zo ya ƙirƙiri ƙarya, amma ku zo kuma kuna cewa na'am. Ya har ina gari wani cikin ɗaliban shi da ya rubutu a sama ya headline ya ce wai malam wane wai ya ragargaji shugaban Izala Abuja, ya ragargaji. Saboda al'ummar mu matasa an ɗauke su daga tsari ta asilul ilmi, an mai da su kawai fauda, hayaniya da shirme kawai. To mu kalla Ibrahim Makari ɗan biɗa ne, haka ne ko ba haka ba? Sai ya zo ya kawo ziyara wajen shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Yanzu wannan shugaba Bala Lau har yayi laifi saboda an kawo ziyara wajen shi. Shin a zo wanda ba musu kai da Ibrahim Makari da arne wanda yake arne na asali, da Allah wane ne ya fi dama dama?
Makari.
Sanda Makari yanzu idan Makari ya zo yana rigima da wani kafiri a Najeriya, mu yan izala wa za mu shiga mawa, kafirin ko Makari?
Makari.
Makar za mu goyi baya.
Shine namu.
Kai ba makaro ma ɗan dariƙa, wato Zakzaky.
Na'am.
Idan ya zo yana faɗa da wato ainihin kafirai na asali, wanda asali kafirai ne, da Allah Zakzaky za mu shiga mawa ko kafirai za mu shiga mawa?
Zakzaky.
Wannan magana ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Shi gashi wannan Masukatul Kazabi da zai zo yana faɗa da kafirai tsintsa a Najeriya, da Allah Masukatul Kazabi za mu shiga mawa ko wato ainihin kafirai za mu shiga mawa?
Al-Kazzab.
Masuka za mu shiga mawa. To kafirai waɗanda su kafirai ne na gaske, wa'inda allazina la tajri alaihim ahkamul islam, duk wasu hukunce hukuncen musulunci ba su gudana a kansu, na ƙauna da soyayya da jibinta da kaza, da Allah suna kawo ma manzan Allah ziyara ko ba su kawo mishi?
Suna kawo musu a cikin
Yana kai musu ziyara ko bai kai musu? To yanzu idan har laifi ne kafiri ya kawo ma ziyara, me yasa shi manzan Allah wani irin laifi yayi shi kuma da kafirai suka rinka zuwa kawo mai ziyara? Saboda sakarci da yake ba da addini kuke amfani ba. Wufud, baki da manzan Allah ya rinka yi na Kiristoci da Yahudawa, ina kuka taba jin manzan Allah ya hantare su?
Babu.
Za su zo manzan Allah ya shimfiɗa musu tabarma, ya nuna musu shimfiɗa fuska da komai, amma a zuciya shi yana ƙin su, yana ƙin su a zuciya. To amma shi wani kawai saboda bai samu wannan tarbiyyar ba, abin da yake so da tsiya da bala'i kawai, sanda Makari ya shigo ofishin Izala sai Balalo ya ce kai waƙa waƙa cika.
Bidiya. Tafi.
Wannan wani kira humanci ne rashin hankali.
Tsakani da Allah.
Wani irin sakarci ne? Ba ma magana ilimi ake ba. Wannan duniyar hankali ta san mahaukaci ne wanda ke wannan abu. Kawai arne ya kawo ma ziyara sai ka hantare shi. Arne, arnan da suka kawo ranka kawo manzo Allah ziyara fa, wannan duk an riga an sani. Kai kila ka ce to ai wannan to shi Balalau waye ya kawo mai ziyara? Makari ne ya kawo mai ziyara. Duk bala'in ka dole kana ji kana gani zaka ce musulmi.
Ka isa kafirta shi ba.
Ba kai san kafirta shi ba.
Tabbas.
Saboda a ka'idar ahlus sunna ba a takfirul muayyan hatta tajtami'a kullu shuruti wal mawani'u tantafi. To zaka yi cika sharuɗan mawani din, akwai su ko babu su? Akwai su. Ba da ma kafirta muayyani wanda ka abin ayyanan mutum. Ko da za mu faɗi laifuka na 'yan ɗariƙa mu ce kafirci ne, amma ba za mu kalli wani ɗan ɗariƙa mu ce wannan shi'ar ne ba ne ba. Saboda akwai shuruɗu takfir, akwai dawabitu takfir, akwai mawani'u takfir.
Na'am.
Ina so al'umma ku gane cewa ire-iren wa'innan malaman, ko da ake cewa malamai, wallahi suna halakar da matasanmu ne, suna mai da su wawaye, kuma suna mai da su. Shi yasa Boko Haram da ake samu a cikinmu daga irin wannan karantar wace.
Ka ɗibe su da yawa.
Wallahi ka ku rage ka ƙara, daga wannan karantar wace ake samu yan Boko Haram.
Tsanantawa.
Tsanani da tsanantawa, wanda kuma asali wannan ya kauce matsari na addinin Musulunci. Annabi Muhammad Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu duk abin da muke yi da hujja muke yi, ba haka nan sakare ba kawai ya zo ya tasa kyamara Balalau ba aya ba hadisi. Kuma haka da ya ce dakta, magajin dakta, magajin dakta. Ba ku da hankali ne, an mai da ku jahilai, ba da karatu ake abin da kuke amfani ba. Yana yin abin da duk masu ilimi sun san ba wai jahilci ba, hauka ne. Ko za a kuma mace tsakanin jahilci da hauka? Abin da yake yi hauka ne, ko hankali kasa ba za a gane cewa mahaukaci ne ke wannan abin. Ta yi hankali zai ɗauka don Allah kawai wani arne ya zo ya kawo min ziyara kawai in hantare shi? Ta yi hankali zai ɗauka? Alarama, a cikin Suratul Tauba, wa in ahadun min
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Ka kore shi. Suna da hankali.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Ba su da ilimi, Ba su da fahimta.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
La ya'lamun. Allah ya ce idan ɗaya daga cikin mushrikai istajaraka, ya nemi ya makotake ka, ya nemi ma ya laɓe a wajenka, Allah ya ce fa'ajiru, ka bashi malaba, ya ci gaba da zama a wajenka da sunan yana laɓewa, da sunan cewa ya zauna a wajenka ne a matsayin bako, Hatta yasma kalam Allah, a tsakankanin zaman na har ya ji magana Allah ta'ala.
استجارك فأجره. Hatta yasma.
In ya gama zaman da zai a wajenka, sa'an nan ka kai shi inda zai aminta. Ita wannan ina kai ta mashirmanci?
Ba shafe ba.
Da zaran kawai an ga wani ba ma mushrikin ba fa da Allah ya ce a wanda sunan shi a dunkule sunan shi musulmi, ya zo ya taho tiki tiki ya kawo ziyara, sai ya ce inna lillahi, kun ga su, ku kalli hoton su, malamai sun lalace, sun lalace.
Yan siyasa sun kawo ziyara.
Da Allah kalli wannan masifar. Kai, muƙaddara makar yau kafiri ne.
Na'am.
Muƙaddara ma kafiri ne a wajen wayannan mashirmantan 'yan zafin kan da ba da ilimi suke yi ba.
Na'am.
Wai alaran ma Allah ya hana mu mu'amala da kafirai a Suratul Mumtahana.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Inna Allah
إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce la yanhaakumullah, Allah bai hane ku ba, anil ladhina lam yuqatilukum fi din, ga waɗannan da basu yaƙe ku a cikin addini ba, kafirai mushrikan da basu yaƙe ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, basu kore ku suka fitar da ku daga gidajen ku ba, Allah bai hana an tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilayhim, ku yi musu adalci ba. Malamai suka ce duk wata mu'amala da ka sani ana yi, Allah bai hana ku yi mu'amala da kafiran da basu yaƙe ku ba.
Na'am.
Idan Allah bai hana mu mu'amala da kafirai ba, dan me zaka hana mu yin mu'amala da mutumin da a dunkule ne an sa sunan musulunci?
Ba dalili.
Yau da a ce ta bayyana ta fito ƙarara, Makari ya ce ya kai shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, na zo ina roƙonka cewa abu kaza da kuke biɗa ne, abu kaza shirka ne, abu kaza kafirci ne, to ina haɗa ka da girman Allah ku daina, ku bari mu haɗe mu zama abu ɗaya, nu'amilu fi mattafaqna wa ya'ziru ba'duna ba'dan fi maktalafna.
Na'am.
Da wannan ka'idar ya kawo mana shugaba Balalau, cewa inda muka haɗu mu yi aiki, duk kuma inda muka yi saɓani kowa ya uzuri ka ai raddi.
Sai muka ji shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau a wajen amsa ya ce, "Eh to, mun amsa maka, daga mun zama abu ɗaya." Kai, 'yan Izala, za ku yarda da wannan? Za ku yarda? Ba za mu yarda ba.
Za mu yadda ba.
Nan take za mu ba shugabanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau amsa, mu ce, ya kai shugaba, muna son ka, muna ƙaunarka, amma mun fi ƙaunar sunna fiye da kai.
Allahu akbar.
Ni dai wallahi ina son shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, amma wallahi na fi ƙaunar wannan sunna fiye da Sheikh Abdullahi Bala Lau.
Tabbas, ni ma haka.
Kuma kuna tare da ni?
Ni ma haka.
Duk wani ahli sunna da yake tare da ni akan wannan fahimta ya ce Allahu akbar. Ahli sunna, ina da tambaya.
Na'am.
Yau da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau zai ba mu umarni ya ce daga yau a majalisar mu kan mu ƙara cewa Salatul Fati shirme ce, hauka ce, hayaniya ce, wato Salatul Fati national anthem ma ya ɗan fita dama dama, da zai ce mu daina magana a kanta, mu daina cewa shirme ne, ƙirƙirar wani ƙato ne, ya ce mu daina, mu ce ai salatul kai, mu ma yi shiru, mu daina magana a kanta, za ku shiru?
Wallahi ba za mu yi ba.
Za ku yi ma shugaba biyayya? Za ku yi mai biyayya?
Innama ta'atu
Duk wanda ya yi alƙawarin ba zai ma shugaba Abdullahi Bala Lau biyayya akan cewa a daina ɗauko kafirci da shirka ta 'yan ɗari ko ana bajewa ba, ya ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ashe duk ba za ku yi biyayya ba, saboda mu an riga an karanta da mu, ba karanta da mu aka ɗora mu akan kungiyanci ba tun tale-tale. Malaman mu shi yasa abubuwa da yawa muna da saɓani akai, mun saba da su abubuwa da yawa, amma suna nan a matsayin iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu, waɗanda muke ganin darajar su fiye da kowa in ka cire wato ainihin kai, fiye da kowa ma.
Allahu akbar.
Har iyayenmu. Kusan na taɓa yin wata magana shekaru kusan 4 ko a shekaru kusan 5 da suka wuce a jihar Nasarawa. Na yi magana na ce ni da iyayena za su bani umarni su ce ga wani abu kaza ka yi, malamai na su ce a'a, wannan muke so ka yi, kakkai wancan, na ce ni malamai na zan ba zan bi iyayena ba. Sanda na faɗi magana nan sai da social media ta cika, inna lillahi, mu mun ga ayoyin da aka ce ai ma iyaye biya, ba mu ga ayoyin da aka ce daga Allah sai malamai ba. Suka yi tai da sai da bari an gama kawai sai na jawo, sai na ɗauko na ce a ku saurara, wannan magana da kuka ji na faɗa exactly irin ta Sheikhul Islam, wato Ibn Qayyim al-Jawziyya, irin ta ya faɗa, haka ya faɗa da yazo yana magana a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Da yazo yana siffanta malamai sai ya ce hum fil ardi bi manzilati an-nujum fil ard, bihim yahtadi al-hayran fi adh-dhalma, wa sai ya ce me, wa hajatu an-nas ilaihim afdalu min hajatin ila ta'at, can sai ya ce wa ta'atuhum afradu min ta'ati al-ummahati wal aba.
Allahu akbar.
Yi ma malamai biyayya ya fi zama farilla fiye da yi ma iyaye uwa da uba biyayya. Sai ce bi nassil kitabi, wannan nassi ne na Alqur'ani ya faɗi wannan. Aka ce Ibnu Qayyim, ina ayar da ka kafa hujja da ita? Sai ce a cikin Suratul Nisa'i Allah ya ce ayyuhallazina amanu atiiu Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ulul amri, duk malaman duniya sun tafi akan cewa malamai da shugabanni ake nufi, amma kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana cewa su mutane abana su shugabanni hukamun ala nasi bi abana bi mulkihim, su ne shugabanni akan mutane da mulkin su. Sai ya ce wal ulama hukamun ala al muluki bi ilmihim.
Allahu akbar.
Su hamma shugabannin malamai suna sama da su. Saboda haka ulul amri da Allah ya ce ai ma Allah biya da manzo Allah, sai ya ce da malamai, ulul amri da malamai ake nufi. To abin da nake so gane, duk muna ƙaunar su, muna son su, amma wallahi duk ran da malaman nan suka umarce mu da yin abin da ya saba ma Allah, ba za yi musu biyayya ba.
إنما الطاعة
Shi yasa constitution din Izala, asali abin da aka rubuta a ciki taken shi gaba ɗaya shine la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jal.
Shikenan.
Ma'anar maganar da can hadisi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, wanda bai alar ya faɗa, kuma asali hadisi ne la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah, innama ta'a fi ma'ruf. Ba a yi ma kowa biyayya wajen saba ma Allah. Ita biyayya ana yin ta ne cikin abin da shari'a ta yarda da shi kuma take so.
Fakat.
Da ga mutane mun riga mun sani ba wani shugaba namu na addini da zamu mai biya a wajen saba ma Allah. Amma dan menene baki sun zo na shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ba ma ku jira ku ji abin da ya faru tukunna? Mu'amala da 'yan ɗariƙa ba wannan ba ma, mu'amala da kafirai gashi mun karanta aya ta ayoyi sun halatta mana kai kansa ɗauka cewa iya ayoyin kenan. Muna da ayoyi da yawa wanda suka halatta mana mu'amala da wanda ba musulmi ba. Kai, wai dan Allah, Duk mu'amala da za ka yi da wani wanda addinin ku ya sha bamban, ba ma wai a addinin ku ya sha bamban, ta kai mu'amala auratayya, ta kai wannan?
Bata kai ba.
To a Suratul Ma'ida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
To ya mata su kuma?
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن.
To ya isa ba ana Alaramma. Ya Allah yana cewa a yau Allah ya ce zan halatta muku ko na halatta muku duk wani daɗaɗa na abinci. Allah ya ce na halatta muku. Sai ce wa ta'amul ladina utul kitab, yanke yanken ma'abota littafi, dan shine wannan mafi yawan fassarar malamai. Ta'am huna dhaba'ih ake magana, dhaba'ihul yahudi wan nasara. Allah ya ce yanke yanken Yahuda da Kiristoci.